Shine kyamatan haihuwan musamman 'ya'ya mata da wasu mazaje suke yi. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Akwai wani littafi da na karanta na Sheikh Mahmud Misri, Allah ya ƙara masa lafiya, ya yi kawo kissan wani mutum wanda aka rinka haihuwa masa 'ya'ya. Na farko aka haifa mace, na sha baku wannan kissan nake ga ta farkon su mace, ye murna, ye murna. Da aka iyalinsu ta sake ɗaukan juna biyu, kawai sai aka haifi mace, ye addu'a. Daga nan sai ɗora ya iza yana addu'a, Allah ka sa in ana da sauran haihuwa ka ban namiji shi ma in ga yanda yake. Ɗan adam mai wuyan gane hali, ko haka ɗan adam yake. Wani na ce yana neman haihuwa, shi kuma yanzu launi yake nema. To ƙarshe dai a taƙaice sai da aka haifa masa 'ya'ya shidda, duka mata ne. Ya dukufa da addu'a, ya matsa, yana kwanciya bacci wata rana kawai sai Allah ya nuna mishi a mafarki ga alkiyama nan an tashi kawai, kowa ya zo gaban Allah. Mala'iku suka ce an umarce su su ɗauke shi su gidan wuta da shi. Wallahi ya ce an ɗauke shi an yi hanyar gidan wuta da shi. Kawai ana zuwa gate ɗin wuta na farko sai ga ɗaya daga cikin 'ya'yansa shida tana tsaye bakin ƙofar, ta ce wallahi ba za a sa mahaifinta a gidan wuta ba. Aka ce nan ne, ta ce wallahi ba dai ma, sai aka wuce da shi. Ƙofa ta biyu ana zuwa ya ga wata ɗiyar tashi cikin shida, ta ce wallahi ba dai mahaifinta ba. Har na shida yana tarar da 'ya'yansa mata suna neman kare shi, ba zai da shigar da shi wuta ba. Ba iyalin tana da cikin na bakwai ba, an kama hanyar ƙofar wuta na bakwai da shi, kawai sai ya farka. La ilaha illallah gaskiya. Amma da yake yana da dabara, yana farka kawai sai ce Allahumma ja'al sabi'a unsa ya rabbal alamin, ya Allah ta bakwai ma mace kawai direct. Ya ce Allah ta bakwan ma kawai ba ni mace, Allah ya musu albarka.